Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum sunana Kabiru Ishaq, mai gabatar da shirin Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau na zo da baƙon al'amari. Abin da yasa na ce baƙon al'amari shine zan yi magana ne akan ganyen citta. Magana gaskiya ban taɓa yin wani bidiyo da yake bayani akan yadda ake amfani da ganyen citta wajen yin magani ba. Ba shakka citta kamar kowane tsiro tana da ganye wanda yake fitowa, domin ita cittar wato jinja a ƙarƙashin ƙasa ake tono ta, ganyenta yana sama. To wannan ganyen shi ma yana da irin amfanin da yake da shi. Kamar mutanen da suke fama da yawan matsaloli na saurin inzali, to ba shakka ganyen citta shi ake amfani da shi domin kawar da wannan matsala. Yanda ake yi, za a samu ganyen citta sai a niƙa shi tare da kanamfari, kanamfarin kaɗan, sai a riƙa sha a ruwan zafi ko shayi. Ana son a riƙa sa zuma in ana da buƙata, in ba a buƙata ba sai an sa ba, ma'ana dai ita ba dole bace ba a cikin maganin. Ana shan maganin kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare. Ba shakka wannan magani yana da ƙarfin tasiri fiye da duk yanda zan lissafa, sai in ka gwada za ka san amfaninsa da kanka in Allah ya so ya yarda. Wannan magani ana amfani da shi wajen magance matsalar saurin inzali da wurwuri in Allah ya so ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullah.